Shi da balagar shi da adabin shi. Kaga kwanaki akwai wani malami da ya samu wata zalla kan wata gaba, sai aka mai gyara, aka karanto wasu baitittuka, na karanta baitittuka cewa wala yuta'u alimun fi batilin wal haqqu maqbulun, wal haqqu maqbulun walau min jahili, وانظر لمعنى القول لا للقائل، السر للسكان لا في المنزل، لا تترك الياقوت في المحافل وتشتري الأحجار في المزابل. Da yake koro yake raddi kan magana ta al-Imam al-Barbahari da na karanto cikin Sharh Sunna, cewa idan ka ga wato malami ko idan ka ga mutum yana addu'a mai kyau game da shugaba, to ka san cewa wannan Ahlus sunna ne. Idan ka ga mutum yana addu'a mummuna akan shugaba, yana faɗin mugayen kalamai akan shugaba musulmi, to wannan alama ce ta cewa wannan mutumin ɗan biɗa ne. To cikin martanin da yake sai ce an samu wani yaro yana karanta, ya zo wasu baituttuka yana larabci, ya ce ka riƙe baituttukan ka, ba a shiga aljanna da su. To kaga ire-iren wannan su ya ce musu gazal gazal, saboda a wato ahdaf ma aghradu shi'r ma bai san su ba, ya jahilce su. Kuma haka nan ne, wanda ya jahilci abu dole ya adawa da shi. Yanzu duk wannan abubuwa da ake karantawa ta ilimi ne, kuma galibi ta baituttuka ne ake sauƙaƙa su. Babu wata hanya da magabata suke bi wurin su sauƙaƙa ma mutane ilimi a sauƙaƙe su same shi kamar hanya ta baituttuka. Diba manzumat da aka rubuta, Ibn Taymiyya da aka tambaye shi aqida shi ma ta hanyar baituttuka ya ba da amsa. Amma ɗaliban da suke gaban ka yanzu ka kawar da su, ka nuna musu wannan abu ba a shiga aljanna da shi, me kake ni? Kana nihin su dai ka su iya, yadda baka iya ba su ma ka su iya. Sau da yana da wahala. Fannin waƙa zurfi gare, sai ka yi nutso ka dirmiya, sai ka yi lugha adabiyatun, sai ka yi wazan kai kafiya, sai ka dage bisa bincike, sai ka sauke ishiriniya. Wasan da nike mai waƙen da nike mai hankali ba za ya haɗa ni da zabiya, sai wawa sai kuma jahili mai kin ni'imar rabbaniya. Ikon Allah wane mutum, kyautar Allah mashahuriya, harshe da haƙori sun haɗu don bayyana saƙon zuciya, daga baki murya na fita, kunne ya ji zancen gaskiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.